Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Sheikh, ya kake ganin, duk da babu wani takarda a hukumance da ya fito ko sanarwa daga ɓangaren Izala na Jos, amma ana ta faɗin cewa an dakatar da Alƙali Salihu da yin wa'azi a inda aka tura, saboda an sani Izala suna tura malaman su jihohi da dama ko wasu ƙasashe na Afirka, sai abin nan, saboda a wannan karan ya yi wa'azin shi ya yi zafi da makamantansu. Me za ka ce dangane da wannan?
Eh to, amma abin da zan ce shine duk abin da zai kawo zaman lafiya shine musulunci yake so, har dai lokacin azumi irin wannan. Ina ganin shi Alƙali Malam Salihu ya kamata ya canja usulubin shi na wa'azi in yana magana da mutane cikin gari. Domin ba kowa hankalinsu ɗaya ba. Kuma sukan shugabanni kai tsaye irin wannan haka akwai abun gyara a ciki ga mai wa'azi. To, amma kuma tunda ya ɗauki gyara, ya kamata a mai da shi ko a canja mishi wani wuri ya je wa'azi inda yake za a fahimce shi. Amma in yana wa'azi ba da sunan ko kujerar wata ƙungiya ba, to wannan shi ɗin ma ana buƙatar ya zama lafazin shi yana da laushi, yana kuma ƙoƙarin kiran mutane don a gyara. Kana wa'azi ne don a gyara, ba don a tozartar da wani ba. Amma dai na san abin da ke faruwa a Najeriya yana iya damun malamai ƙwarai da gaske da zai iya shiga cikin wani yanayin da zai iya yin wayannan maganganu. Saboda haka abu ne dai mai sauƙi insha Allahu, kuma ina ganin zai dawo cikin wa'azin shi insha Allah.
Wasu suna ganin cewa dole ne a cikin malamai a samu wanda suka yi sauƙi, wayansu kuma su zafafa. Akwai masu kallon wannan.
Eh, ai ka gani da yake na san al'amuran da ke faruwa a Zamfara. So ina ganin duk wanda ya ba wani shugaba na Zamfara laifi, wallahi bai san abin da ke faruwa ba. Ba maganar shugaba ba ne, kai ba ma maganar shugaba. Yanzun nan muke ganin labaru yadda CIA ke zuwa suna horar da Kurdawa watanni da yawa yadda za su shiga Iran su kawo fitina. Mu mun sani cewa abun nan da yake faruwa da rashin kwanciyar hankali a arewa na Boko Haram da na wayannan bandits, mun sani akwai hannun Turawa a ciki yadda suke so su hargitsa arewa. Suna amfani da su domin jahilai ne. Duk lokacin da ka samu jahili za a yi amfani da shi ya cuce ka. Mun san su ne, ba shugabannin su ma shugabannin namu sun kasa samun kan zaren inda za su warware. Saboda haka yawa in ka zo kana sukan su ya nuna kuma baka fahimci ma matsalar da ake ciki ba. Matsalar ta wuce Najeriya, daga waje ne.
Ya fi ƙarfin su.
A'a, ya fi ƙarfin su ne.
Me mafita a matsayin ku na
Mafitan shine wayannan mutanen nan kan mu bari wani na waje ya zo ya amfani da su. Mu sauri mu je mu jawo su, mu rungume su, mu nuna musu mafita daga bala'in da suke ciki.
Su masu kashe mutane.
Ai sosai. Ai ana amfani da su ne. Kamar yanzu na gama Kurdawa na su amfani da su a Iran. So Iran ya ta sauri ta rungume su, kai amfani da su.
Amma kar makalla da yake bana so in faɗaɗa, amma wannan dole maka wannan tambayar. Kana ɗaya daga cikin malamin da aka ka fara shiga daji.
Eh,
Amma batutuka kuma sun fito da dama.
Ai mutane ba su sani ba ne. Me yasa zan shiga daji? In dan na san wannan abu hukuma ba za ta iya yin shi ba. So dole masu hankali su shiga, su je su yi magana da su, mu je mu ba su littafi, mu nuna musu hanyar alwala da tsarki. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mutane na shaye-shaye da Indian hemp da komai, ba maƙiyinka zai amfani da su ya cuce ka. Ina za su samu makami? Yanzu muna zaune nan da kai, in na baka kuɗi yanzu za ka iya samun AK-47? Ba ka iya ba.
Na ma na sani.
To, amma mutum ƙauye na daji ya san inda zai same ta ya sarrafa ta, kuma a bashi bullet da bai karewa. Wani lokaci sojojin mu fa wurin yaƙi bai fi a bashi bullet takwas ba fa. Amma su ga sunan da jigida da akwati cike da abubuwa. Ana ba su ne. Saboda haka dole dole mu ɗauki mataki, mu ga yadda za a yi. Su malaman da suke sa ma hukuma, hukuma ba ya fi ƙarfinta ne. Amma kuma suna ƙoƙari yadda za su yi yanzu dai. Wannan hukuma tana ƙoƙari yadda za ta yi insha Allah.
To mun gode shi.
To amin, to amin, to amin. Alhamdulillah.